Jaruma na TV za mu je mu leko don mu samu labarai masu kyau da daɗi.
Ina ma abota muradin sauraron ƙayatattun labaran littattafan Hausa? To ga wani albishir. Khadija Usman ta buɗe maku gangariyar tasha mai suna Jaruma Novel TV, inda za ku samu daɗaɗɗen labaran da za su ƙayatar da ku. Saura da mi kuma, ku hanzarta zuwa tashar Jaruma Novel TV da ke bisa YouTube don ci gaba da sauraron labaran da aka aza a cikin tashar kuma cikin tsanaki. Kada ku manta sunan tashar Jaruma Novel TV.
To Jaruma Novel TV YouTube channel a nan suke. Duk wanda ke buƙar ya shigo, hanyar shigar a nan take. A Jaruma Novel TV a nan ku samu labari.
Mashahur, babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Khalid ne ya ɗauki Abubakar a motar daɗi ɗinsa suka wuce gida, shi kuma Alhaji Tijjani da abokinsa sai bayan sun yi sallar isha'i a cikin kasuwar sannan suka nufi gidan Abu cikin motar Alhaji Lawan ɗin. Abu na zaune a ƙofar gida kamar yadda ya saba, hannun shi riƙe da Alƙur'ani mai girma yana haskawa da torchlight ƙarama. Karatu yake yi cikin natsuwa da daɗin sauraro. Can gefe suka yi fakin ɗin motar. Duk suka fito suna baza babbar riga, tuni kamshin turaren su ya dama gurin, kana ganin su kasan alhazawa ne. Abu kansa a ƙasa yake shako kamshin turaren da ya ji jikin Alhaji Tijjani ɗazu, a hankali ya ɗago kansa wanda ya daidai da karasowar su gurin. Sallama suka yi, Abu ya kai ƙarshen ayar da yake kai ya amsa musu yana mai rufe Alƙur'anin da ke hannunsa. Gurin zama ya nuna musu. Da yake irin katuwar da dumar nan ce, Alhaji Lawan ya tuba takalmansa a natse ya zauna, shi kuwa Alhaji Tijjani kamar ba zai zauna ba domin bai so abokin nasa ya zauna ba, a cewarsa da dumar bata da kyau, za su iya ɗaukar datti. Da ƙyar ya zauna yana ɗauke kansa domin har yanzu yana jin zafin abin da Abu ya yi masa. Cikin kamala da dattako Alhaji Lawan ya miƙa wa Abu hannu suka yi musabaha yana tambayar sa mutanen gida. Abu ya ce kowa lafiya lau, alhamdulillahi. Hannu ya miƙa wa Alhaji Tijjani tare da faɗin barka da dare Alhaji. Alhaji Tijjani ya miƙa masa hannu yana faɗin barka dai aran ma, ka ga mai bakin naci ya ƙara dawowa ko? Murmushi Abu yayi kawai ya maida hankalinsa kan Alhaji Lawan da yake masa magana. Malam, mun sake dawowa a karo na uku gurinka, muna ƙara neman alfarma a gurinka ba don halin mu ba malam. Idan har ka bamu yarka za mu riƙe maka ita da amana kamar yadda addini ya tanada. Abu ya ji wani irin nauyin mutumin sosai, yake jin nauyin, ya ɗago kansa ya kalle shi har ya samu damar faɗa masa abin da yake bakinsa. Shiru yayi yana tunani kansa har yanzu a ƙasa. Alhaji Lawan ya ce an ran kar ka yi kokonto akan al'amarin. Insha Allah akwai alkhairi a ciki, muna sauraron amincewarka. Abu ya ɗago kansa a natse ya ce Alhaji, wallahi ka fi ƙarfin ka zo neman alfarma a wurina na kasa yi maka ita matakar ina da iko da ita. Wallahi idan da babu maganar Nasir a ƙasa to babu shakka zan ba wa yaron nan Hanifa ya aura, duk da cewa tarbiyyarsa bata yi min ba. To amma babu yanda Allah baya shirya bawansa, wataƙila ta dalilin auren ma sai ya shirya ya gyara halayensa. Alhaji Tijjani ya ji kamar ya shaƙi Abu, wato saboda samun dama a gabansa yake ƙoƙarin aibata ɗansa kawai saboda sun zo neman alfarma a gurin shi. Babu shakka da ba don wannan al'amarin ya ratsa ba da babu abin da zai hana shi ya ɗaure shi, saboda yana ƙoƙarin shiga hurumin da ba nashi ba. A ganin shi kamar Abu yana so ya yi waɗan shi baki. Abu ya ci gaba da cewa Alhaji, ka dubi girman irin alkawari ka yi wa magana ta kyakkyawar fahimta. Akwai yaron yayata da na riƙe ya girma a hannuna, ya nuna min yana son Hanifa tun tana karama yake ɗawainiya da ita. Nasir babu abin da zai nema a gurina na hana shi, ni ne uwar shi, ni ne uban shi. Tunda na fahimci haka na yi masa alkawarin aura masa Hanifa saboda na yarda da tarbiyyar da na bashi. Shi ya san da wannan alkawarin, ni nasa ni mahaifiyarsa ta sani, haka nan mahaifiyar Hanifa ta sani. Garinmu da duk wasu dangina sun san da wannan alkawarin. Ita kanta Hanifar na kira ta na shaida mata ƙuduri na akan ta, ta sani. Kaga yana da kyau in cika wannan alkawarin da na ɗaukar wa yaron nan. Shiru gurin yayi bayan Abu ya gama maganar shi, tabbas maganar da yayi abin dubawa ce. Alhaji Lawan yake magana cikin zuciyarsa kafin ya dago kansa ya kalli Abu, zuciyarsa duk babu daɗi, ya ce mu abin da nake so ka fahimta a nan shine ita rayuwar nan da kake gani tana tafiya ne da zamani. Tabbas Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya hore mu da zaɓa wa 'ya'yanmu miji suna 'yan mata. Wato idan za mu yi musu auren fari. A shekarun baya iyayenmu da kakanninmu duk irin wannan auren aka yi musu har muka zo wannan duniyar mai cike da ruɗu. Abin da nake so ka fahimta a nan shine ba za ka haɗa wancan lokacin da wannan ba, domin zamani ya sauya. Irin wannan auren da kake ƙoƙarin haɗa yana iya lalata zumunci. Tunda abin da na fahimta a maganar cewa ita yarinyar taka baka ba ta zaɓi ba, baka tambaye ta shin tana son zaɓin da ka yi mata ba ko ba ta so domin samun natsuwarta.
A halin yanzu irin yadda zamantakewa ta aure ta lalace, kuma al'amarin duk ya samo asali ne daga faruwar irin wannan abu da mu iyaye muke yi. Yaran mu, yana da kyau ka zauna da yarinyar nan ka tambaye ta ra'ayinta kan zaɓin da ka yi mata, saboda gudun afkuwar wata matsalar wacce ba a fata. Abu yayi shiru yana tunanin maganar Alhaji Lawan. Baya shakka da irin tarbiyyar da ya yi wa Hanifa, kuma ya san ba za ta bashi kunya ba, kamar yadda ta faɗa mata za ta yi masa biyayya. Shi ya san nan gaba za ta fi kowa murna da jin daɗi bayan ta mallaki hankalin kanta, za ta san ba zaɓen tuman dare ta yi ba. Ya ce, Alhaji, duk na ji maganar, insha Allah zan zauna da yarinyar mu yi maganar da ita. Idan ta nuna ba ta son Nasir, zan buƙaci ta kawo min zaɓinta. Alhamdulillahi, Alhaji Lawan ya faɗa da murmushi a fuskar sa, ya ce, mun gode ƙwarai a mu, kuma muna sauraron ka daga nan zuwa wani lokaci. Abu ya ce, daga nan zuwa gobe insha Allah. Alhaji Tijjani ya sauke ajiyar zuciya tunda suke maganar, sai yanzu ya samu sassauci a zuciyarsa. Ya kalli Abu a natsa ya ce, muna saurare, domin yaro ya ce baya buƙatar a ja lokaci, in ya so sai ka yanke sadakin yarinyarka. Takaici bai bari Abu ya bashi amsa ba, kai hannu ya miƙa wa Alhaji Lawan, suka yi sallama cike da mutunta juna. Bayan tafiyar su, Abu ya jima a gurin yana tunanin maganganun Alhaji Lawan sosai suka shiga jikinsa, kamar yadda ya ɗauki alƙawarin zai zauna da Hanifa. To babu shakka zai zauna da ita gobe da safe domin ya ji mene ra'ayinta game da auren Nasiru. Alhaji Tijjani na sanar da Khalid abin da Abu ya ce, take ji wani irin sanyi ya dura a zuciyarsa. Yana zaune yana ɗacin rai, mami sai lallaba shi take ya ci abinci yana kaucewa. Murna ta sa shi ya zage ya cika cikinsa da abinci yana hira da iyayen nasa har da dariya. Mami ta dinga mamakinsa, sai dai ta yi shiru kawai tana addu'ar Allah ya sa yarinyar rabon shi ce, don ta lura yaron nata bai iya so ba. A nan falo suka bar shi yana kallo, sam ya ki koma fata ɗin shi, kallon waƙoƙin Turawa yake. Wata mawaƙiya Nicki Minaj tana waƙa sosai, yake son yarinyar da muryarta. Miƙewa yi zaune yana kallon siffar jikinta, gaban shi ya faɗi cikin rawar hannu ya ɗauki wayar sai ya fara duba pictures ɗin Hanifa. Tsarin jiki da yanayin faɗin ƙugu gami da cikar nonuwa duk irin nata ne, sai da Hanifa ta fi ta fari gami da girman idanu. Wata lafiyayyar ajiyar zuciya ya sauke a take, muguwar sha'awarsa ta motsa masa pictures ɗin da yake kallo. Jikinsa na tsima, jijiyarsa ta miƙe da ƙarfinta, sai motsi take masa. Kwanciya ya kan doguwar kujera yana runtse idonsa tare da haɗa ƙafafuwansa guri ɗaya. Nishi yake saki yana ƙara matsa wayar a ƙirjinsa, wasu zafafan hawaye ne suka fara zubowa ta gefen idanuwansa. Harabar gidan sai haske ko ina. Fat ɗin shi ya buɗe ya shige kai tsaye toilet, sai na ruwan sanyi dinga kwarawa a jikinsa yana makirkita. Gashi dai lokacin an yi ruwa an ɗauke, gari ya ɗauki sanyi. Haka Khalid ya dinga zuba a jikinsa ruwa, ya fito ɗaure da towel, zubewa ya kan bed yana numfarfashi. Blanket ya jawo ya rufe jikinsa gaba ɗaya har fuskarsa. Kafin ka ce kwabo jikinsa ya rikice, zazzafan zazzafi ya rufe shi. Jiki a sanyaye take yin komai, tunda ta tashi ta ki sakewa da kowa, gaban da sai faɗuwa yake yi. Karin kumallo ma kamar bata so haka ta yi kamar yadda ta saba. Bayan ta gama karyawa ta miƙe za ta shiga ɗaki, Abu ya dakatar da ita. Komawa ta yi ta zauna tana jin sabuwar fargaba. Miƙewa ya ce, Hanifa, ki zo ɗaki na yanzu za mu yi magana. A hankali ta ce, to Abu. Wucewa ya amma ta ce, zaman me kike yi munafuka? Ki tashi ki bi shi kuma ki yi masa biyayya. Hanifa, ni yanzu lamarin ki ya soma bani tsoro. Jiki a sanyaye ta miƙe ta bi bayan Abba tana mamakin amma yau ita take kiranta da munafuka. Sosai ta ji ciwon abin har sai da hawaye suka zubo mata. Saurin gogewa ta yi ta shiga ɗakin Abu, bakin ta ɗauke da sallama. Yana zo na gefen katifa ya amsa. Tsugunnawa ta yi bakin ƙofa ya ce, karaso ciki sosai, ai sirri za mu yi. Hanifa ta matsa ciki sosai ta sunna kanta gabanta sai dukan uku uku yake. Shiru na minti 2 Abu ya yi gyaran murya tare da faɗin, Hanifa, ina so ki faɗa min gaskiyar abin da zan tambaye ki, karki munafurce ni. Karki kuma munafurci kanki, ni mahaifinki ne mai ƙaunar farin cikin ki. Abu ya ce, alhamdulillahi. Shin Hanifa, me ra'ayinki a game da aurenki da Nasir? Ma'ana kina son sa ko baki son sa? Bana so daga baya ki zo kina kuka da ni, duk ni na san ba zan zaba miki abin da zai cuce ki a rayuwa ba. Duk inda nagartaccen namiji yake Nasir ya kai, shi yasa nake miki sha'awar auren sa. Ina so ki faɗa min gaskiyar abin da yake zuciyarki. Shiru ta yi bata ce komai bai ce, ke nake saurare. Ta yi shiru nan Abu ya ce, kar ki ji nauyin komai, ki faɗa min gaskiya. Murya tana rawa ta ce, Abu, ni ba ni da zaɓi kuma ba ni da ra'ayi sai naka, na san ba za ka zaɓa min abin da zai cutar da ni ba. Duk abin da ka yanke a kaina daidai ne. Abu ya soke ajiyar zuciya a fili ya ce, alhamdulillahi, na gode Allah. Hanifa, Allah shi miki albarka, na gode da irin tarbiyyar da kike min. Insha Allah ke ma yayanki za su bi ki, kuma insha Allah za ki yi alfahari da ku da ni a ko ina kike, kuma za ki yi alfahari da zaɓin da na yi miki. Dama maganar kenan, ki tashi ki tafi. Hanifa ta miƙe da jiki a sanye ta fita daga ɗakin. Amma ta kalle ta lokacin da take shigowa ɗakin, ganin yanayin fuskar ta yasa ta aje tsintsiyar da take hannunta ta nufi ɗakin Abu. Hanifa na ganin fitar ta ta fashe da kuka tana damƙe bakinta da Hannuwanta domin kar sautin kukan ya fito. Tunani take yi, yaya ma za a ce ta ce ma Abu ba ta son zaɓin sa, mutumin da ya sadaukar da rayuwarsa duk akan su. Ta gwammace son Khalid ya kashe ta kan ta faɗawa Abu cewar ba ta son Nasir. So idan sun fahimci haka daga guri na, sai su aura mata wanda take so. Hanifa, kin yi ganganci. Ganin har ƙarfe 9:30 Khalid bai fito bai sa mami ta nufa part ɗinsa, hannunta riƙe da wayarta tana ƙara gwada kira, domin tun da take kiran wayoyinsa duk a kashe. Da yake a buɗe bar ƙofar ɗakin yasa tana tura ta buɗe. Kai tsaye bedroom ɗinsa ta nufa, nan ma tana tura ƙofar ta buɗe. Can ta hango shi kudindina kan bed. Da sauri ta ƙarasa gurin tana faɗin, "Mai son, yaya ne?" Blanket ɗin ta yaye. Ya buɗe jajayen idanuwansa yana kallon ta. Ganin yadda jijiyar kansa ta miƙe ta yi raɗo-raɗo ta sa hankalinta ya ƙara tashi. Ta cire blanket ɗin tana taɓa jikinsa, ta ji zafi kau. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai son, me yake damun ka? Kansa ya nuna mata da hannunsa. Hannu na rawa ta fara laliban lambar family doctor nasu. Wayar is switch off. Cikin damuwa ta ce, "Mai son, tashi ka sanya kaya mu wuce hospital. Zafin jikin nan naka yayi yawa." A hankali ya ce, "Mami, ki bar shi kai, zazzaɓi ne ko na sha magani zai sauka." Girgiza kanta ta yi ta ce, "Ban yarda ba, kai ka tashi mu je asibiti a duba ka." Miƙe bayi yana yamutsa fuska ya ce, "Mami, bari in yi wanka tukunna." Cikin damuwa ta ce, "Ka sanya rigar ka kurin mu je, idan ka dawo ka yi wankan." "Mami, ka tashi." Ta katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ya san halin mamansa da damuwa, shi kuma abin da yasa baya son ya miƙe a gabanta saboda babu kaya a jikinsa sai ƙaramin tole, kuma har yanzu joystick ɗinsa a tsaye take, sai dai ba kamar jiya ba. Shi kanshi ya san wannan zazzaɓin da yake yi ba na komai ba ne sai na tsantsar sha'awar da ta dame shi. Cikin sa'a kuwa ta miƙe da sauri, wardrobe ɗinsa ta buɗe tana ciro masa kaya, shi kuma yayi wuf ya dira daga gadon. Toilet ya buɗe ya shige da sauri. Mami ta jiyo da sauri tana kallon ƙofar toilet ɗin, girgiza kanta ta yi ta rufe wardrobe ɗin bayan ta ɗauko masa riga da wando Pakistan irin na maza. Zama ta yi gefen bed ɗin tana jiran fitowarsa. Jikinsa ɗaure da towel mai ɗin girma ya fito. Hada ido suka yi da mami ɗin, sai yayi saurin kau da kansa yana nufin dressing mirror ɗin shi. Mami ta ce, "Mai son, kai da kake zazzaɓi, ina kai ina wanka? Zazzaɓin sai ya ƙara ƙarfi, na ga kuma sai wani kau da kanka kake kamar wani mara gaskiya." A hankali yake mutsutsuka mai a jikinsa ya ce, "Mami, na ce miki fa ba wani sosai nake jin zazzaɓin ba, kawai dan kin ce dole mu je hospital ne." Mikewa ta yi tana ƙoƙarin fita ta ce, "Ni dai ka sanya kayan ka ka fito, ina jiran ka." "Shikenan mami na, yanzu zan fito." Mami na zaune a falo ta shirya tsaf don har ta sanya hijab. Ya shigo cikin sanyin jiki, kallo ta bishi da shi cike da kulawa ta ce, "Mai son, idan na kira wannan yarinyar shedaniya har canza fuska kake yi. Ni fa na gane duk ita ce sanadiyar fadawar ka cikin wannan halin. Tun ranar da na ga kana kallon pictures ɗinta shikenan ka susuce ka zama komai naka salau salau. Wannan yarinyar ko ɗanin ma dole ya ji tsoron." Katse ta yi ta hanyar faɗin, "Mami, stop." Cikin yanayin damuwa ya faɗi maganar yana ƙoƙarin zama kujerar cin abinci. Ya mutsa fuskar sai ya fara yi ya ce, "Mami, wannan yarinyar da yake magana akan ta ba ita ce za ta sanya ni shiga damuwa ba. Kawai dai daga Allah ne. Kuma mami, kamar kina yi mata ɗaukar mara tarbiyya. Mami, ita ce fa." Kafin ya karasa ita ma ta katse shi ta hanyar faɗin, "Ita ce yarinyar da kake so ko?" Daga kansa yi kamar wani yaro ƙarami, jinjina kai ta yi ta ce, "Lalle biri yayi kama da mutum. Wato mai son, ka rasa ba za ka so sai wannan mara kunyan yarinyar mai nuna tsirancin ta a waje. Shin ka san iya adadin maza nawa ne suka ga jikinta shine zaka ce ka kwaso min kara da kiyashi? Mai son, ga yarinyar kirki na ce maka ka aura, ka ki ɗauko wa kanka masifa." Cikin damuwa take maganar. Kada ta ji wani irin ɗaci ɗaci a bakinsa, jikinsa ya fara ɗaukar zafi, zazzaɓi na so ya sake hawansa. Mami ta yi wa Hanifa mummunar fahimta, ya za a iya ganar da ita cewa ba mara tarbiyya ba ce? Ya ce, "Mami, mu bar maganar don Allah, kin san bana son damuwa ko?" Shiru ya yana kurɓar ruwan tea ɗinsa, ya san da ɗin shi na gurin mami ba za ta yi masa wannan shooting ɗin ba. Tuni zai hana shi, kuma Allah da ya halicce shi san baya ƙaunar hayaniya, dan dai babu yanda zai yi da ita ne. Hafiza ce ta shigo falon da sallama a bakinta. Da gudu yaronta Mus'ab ya nufi gurin su mami yana faɗin, "Uncle oyoyo." Khalid ya dago kanshi da sauri yake ƙoƙarin dakatar da yaron, ganin chocolate a hannunsa duk ya ɓace sa ya fara yamutsa fuska. Mus'ab ko ƙoƙarin taba jikinsa yake yana murna. Wata irin tsawa ya buga masa wacce ta sa yaron ya ruga gurin mami da gudu ya fara kuka. Hafiza ta bata fuskar ta tana hararsa ta ce, "Wallahi kai mungun dan wulakanci ne. Yaron nan tun an wata yake faɗin Uncle Khalid oyoyo, shine saboda tsabar wulakanci zaka buga masa tsawa saboda baka san zafin haihuwa ba." Hararar ta yi kawai, bai ce komai bai ci gaba da kurɓar tea ɗin sai yana jin haushin zagin da mami ta yi wa yarinyar Sheik.
Mami ta ce, "Ke kuma daga ina da sassafe haka?" Zama ta yi ɗaya daga cikin kujerun gurin ta ce, "Mami, na je hospital ne na kai musu ab. Jiya ya hana mu bacci, wai ashe kunnensa ne yake ciwo." Mami ta jawo musu ab ɗin tana duba ta ce, "Babu shakka kuwa, gashi nan har ya soma ruwa." Hafiza ta ce, "Wallahi jiya ya sha kuka har ya bani tausayi." Mami ta ce, "Ciwon kunne ai masifa ne wallahi. Sai ki kiyaye bashi magani kan ka'ida, kuma ki dinga sanya masa hula idan iska ta kaɗa." Ta ce, "Insha Allah mami." Daddy ya fita ne? Ya fita tun sassafe, yau yana da baki ne. Cikin shagwaba ta ce, "Wallahi wasu kuɗi nake so masu kauri a gurinsa." Wani irin kallo Khalid ya watsa mata yana ta a bakinsa. Bata fuska ta yi ta ce, "Dan raina hankali kai, baka gaishe ni ba, ina matsayin yayarka kana taɓe min baki." Bata fuskar sa yayi kicin kicin da ita, ya tsani su ce sun girme shi. A ganin su tunda shine namiji a cikin su dole su bashi girma. Ya ce, "Wannan kuɗin masu kauri da yake magana a kansu, to ba samu zaki ba, in dai ni ne zan fitar da su zaki daskare a nan gurin." Mami ta kalle shi tare da faɗin, "Kuɗin ka ne da zaka faɗi haka? Kuma ai ba kai ta tambaya ba ko?" Shiru yayi kawai yana latsa wayarsa. Haushi ya turnuƙe Hafiza ta ce, "Wallahi komai dare ina gidan nan, idan ta kama ma in kwana sai na kwana, Daddy ya dawo ya bani kuɗi, domin ba kai kaɗai ya haifa ba da zaka dinga gwada wa mutane iko." Ganin yadda take masifa ne ya bashi dariya, ya gimtsa fuskar sa tare da faɗin, "Ki bi ni a hankali kawai ki samu, idan kuma kika ce hayaniya zaki yi wallahi ba za a bayar ba." Shiru ta yi masa tana haɗa ti, domin haka ta fito daga gidanta bata karya ba. Miƙewa yake ƙoƙarin yi, mami ta ce, "Ina zaka je ne?" Tsayuwa yi ba tare da ya ce komai ba. Miƙewa ta yi tana kallon Hafiza da ke bawa yaron ta soyayyen kwai, ta ce, "Za mu je asibiti mu dawo yanzu." "Mami, waye babu lafiya kuma?" Mami ta ce, "Gashi nan a gaban ki." Yar dariya ta yi ta ce, "Mami, gode gode da shi zaki kai shi asibiti bayan yanzu ya gama rashin mutunci? Wallahi ƙyale shi yayi tafiyarsa shi kaɗai, kar ki ba wa kanki wahala." Mami ta ce, "Gara dai na kai shi da kaina a duba shi, jiya kwana yi da zazzaɓi, wata shegiyar yarinya ce ta sanyo shi a gaba, kullum cikin damuwa da tunani, haka ta koma." Hafiza ta sa ihu tana nuna Khalid da hannunta wanda ya yi wani irin shan kunu. Shi fa mami ta takura masa wallahi, kamar shi za ta kai asibiti, kawai dai yana yi mata ladabi ne. Hafiza ta ci gaba da dariya tana faɗin, "Wannan yarinya yar albarka ce wallahi. Gwari da ta sanya ka a gaba." "Oh ni Hafiza, amma wannan yarinyar ta burge ni wallahi da ta samo lagonka, ha ha." Ta ƙarashe maganar tana dariya. Kamar ya gaura mata mari haka yake ji, ba tare da ya ce komai ba ya fice daga falon yana hura hanci. Shi fa yanzu abin da ya dame shi a nan shine ya ji daga gurin Abu, gashi Daddy ya fita, wanda a gurin sa yake sa ran jin maganar. Wani private hospital suka nufa. Mami sai lallaba shi take yi a cikin mota tana ba shi shawarar cewa ya rabu da Hanifa domin ba yarinyar arziki bace, kuma ita sam yarinyar bata kwanta mata ba, ya kwantar da hankalinsa ya duba wata yarinyar. Idan ma baya son Nasirin din to ya rabu da Hanifar, shine yafi alkhairi a gare shi. Lokacin da mami take masa wannan maganar ji yayi zuciyarsa tana masa wani irin zafi. Shi fa yanzu duk wanda zai ce masa ya rabu da yarinyar shi yana ganin kamar makiyinsa ne. Idan banda mamin sa ce da babu abin da zai hana bai faɗa mata wacce za ta yi mata zafi ba. San baya ƙaunar bacin ranta, shi yasa ma da take masa maganar yayi shiru da bakinsa. Ko da dakta ya ga yanayin sa nan ya fahimci zazzaɓi ne mai zafi yake damun shi, wanda dole ma sai ya kwanta an yi masa ƙarin ruwa saboda yanayin ƙwarin jikinsa. Nan mami da ta ji maganar ƙarin ruwa ta ƙara tayar da hankalinta. Dakta ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ba wata matsala ba ce, kai zan ƙara masa ruwa ne domin ya samu ƙarfi a jikinsa." Mami fita ta yi tana kiran wayar mijinta a hankalinta a tashi, kwata-kwata ba sa ƙaunar abin da zai taɓa lafiyar Khalid ɗin. Idan ba shi da lafiya sun shiga damuwa kenan. Ta san yanzu mijin nata idan ya ji duk abin da yake yi zai aje ne ya dawo gida. Ko da ta kira wayar ita ma aka ce mata line is busy. Dama kuma ya faɗa mata yau yana da baki sosai kuma akwai aiki a kasuwa, haka ta hakura ta dawo jikin ɗakin da Khalid ɗin yake kwance. Lokacin har dakta ya fita bayan ya ɗora masa ruwa, Khalid ya ƙura fuskar wayarsa ido. Mami ta shigo, saurin wayan cewa ya kashe wayar ya ajiye yana lumshe idonsa, lokacin pictures ɗin Hanifa yake kallo. Zama ta yi kusa da shi tana kallon fuskarsa a natsa ta ce, "Mai sun dan Allah kwantar da hankalinka, ka ji ko?" Buɗe idon sai a hankali ya ce, "Mami, ki daina tayar da hankalinki, ni da ba ni da wata damuwa a halin yanzu sai guda ɗaya, kuma ina so ke ma ki fuskance ni. Idan na samu biyan buƙata ta kenan, amma nutsuwa da kwanciyar hankali na duk ya tattara ne a gurin yarinyar Sheik. Ita kaɗai ce muradi na a halin yanzu." Girman da maganar ta yi mata ne yasa kawai ta yi shiru da bakinta tana mamakin wannan al'amari. A hankali ya ce, "Mami, ki je gida ki huta please, zan kira Abubakar yanzu ya zauna da ni zuwa yamma, tun ɗazu na kira wayar Daddy ban samu ba." Ta ce, "Ni ma yanzu na kira an faɗa masa baka da lafiya." Kallon ta yi ta kalle shi, ita ma ya yi saurin yin ƙasa da idonsa domin baya son ta fuskanci wani abin. Ya ce, "Mami, please kar ki faɗa masa dan Allah, kin san dai halinsa ko?" Shiru ta yi masa kawai.
Mintuna 5 tsakani dakta ya dawo da magani a hannun shi, duk ya miƙa Khalid ya miƙe zaune sosai ya karɓa da ruwan da yake miƙo masa ya shanye tas. Dakta ya ce, "Insha Allah zaka samu sauƙi zuwa anjima, ciki har da na bacci, domin idanuwanka sun nuna alamun rashin bacci. Ka kwanta ka huta, zaka tashi da ƙarfin jiki." Khalid ya ce, "Thank you, doctor." Komawa ya kwanta, shi kuma dakta ya fita da sauri ya kalli mamin ya ce, "Kin ji abin da dakta ya ce ko? Cikin maganin da na sha yanzu akwai na bacci, ki je gida da yamma sai ki dawo." Ta ce, "Mai son, ba na son na tafi na barka kai kaɗai ne." A hankali ya ce, "Mami, yanzu zan kira Abubakar ya zo, kar ki damu. Kin ga Hafiza na can tana jiran ki." Shiru ta yi masa. Khalid ya ci gaba da lallaba ta, da kyar ta tashi ta tafi. Ajiyar zuciya ya soke. Bayan ta fita wayar sai ya ɗauka ya fara neman layin Abubakar. Bugu ɗaya ta yi ya ɗauka. A kasalance ya ce, "Abubakar, ba na jin daɗi wallahi, ina asibiti yanzu, yaya alƙawarin mu?" Abubakar ya ce, "Guy, wani asibiti ne? Ga hannun zuwa yanzu." A hankali ya ce, "Dr. Habib Hospital, gashi nan a wajen Ring Road." Abubakar ya ce, "Na gane hospital ɗin, ga hannun zuwa." Katse shi ta hanyar faɗin, "Abubakar, ina alƙawarin mu da kai na jiya?" Ya ce, "Alƙawari yana nan, ka san sai ƙarfe 3 na rana suke shiga makaranta, kuma kai yanzu kana kwanta a asibiti, ya za a yi kenan?" Ajiyar zuciya soke ya ce, "Ka bari sai ƙarfe 3 ta yi sai ka zo, amma ka tabbatar ka zo min da ita yanzu, bacci zan yi zuwa lokacin." Abubakar ya ce, "Kar ka damu guy, zan maka ƙoƙari insha Allah. Yanzu ya jikin naka?" A ya matsayi ya ce, "Da sauƙi dai. Maybe idan na ganta in samu natsuwa, domin ni kaina a halin yanzu na rasa me ke damu na wallahi." Yar dariya Abubakar ya ce, "Guy, Allah ya kai da mu ga harawa dai. Ina so ki ajiyar zuciya ce, "Amin my friend, ina sauraron zuwan ku." Abubakar ya ce, "Insha Allah." Kashe wayar yana lumshe idon sa da tunanin yarinyar Sheikh. Bacci ya ɗauke shi mai cike da mafarkinta. To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.